Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barista Khalil kashi na 5. A tare suka ci kazar, duk da ba wani sakin jiki ta yi da shi ba. Sai da suka gama ya kwashe plate ɗin. Sallah suka yi bayan addu'o'i da ya kwarara musu na neman zaman lafiya. Ba laifi duk ta ansa tambayoyinsa, ya ce ki je ki kwanta kawai ki huta. Ba musu ta yi kwanciyarta. Sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya hau kan gadon shi ma. Sarrafa ta ya fara yi kamar a mafarki ta ji shi cikin jikinta. Abubuwan da yake mata ne ya sa ta tunawa da abin da ya faru tsakaninta da Alhaji Lawal Inuwa. Ta fara dukansa tana ƙoƙarin ture su tana faɗin, "Ka rabu da ni don Allah, ba zan iya ba, kada ka mun haka." Cikin rawar murya ya ce, "Calm down dear, ni ba shi ba ne, kuma ba abin da ya miki zan miki ba, ni mijinki ne fa. Ni ba na so, ka bari, ba abin da za ka samu tare da ni, domin ya riga ya ruguza farin ciki na, ya bar ni da abun ya raba ni da abin da nake taƙama. Ta ya zan yi daraja a gunka? Ina da tabbacin daga ranar da ka fara sani na za ka guje ni, me za ka da sauran?" Ya isa, ya isa haka. Don Allah nake son ki, ba don wani abu na jikinki nake son ki ba. Kuma na miki alƙawarin duk rintsi ba zan juya miki baya ba. Sannan dole na nema miki ƴancin ki ko da zan mutu da neman hakan. Haɗe bakinsa ya yi don hana ta damar wata maganar. Ni kam ganin sun fara wuce wuri ya sa na bar gidan. Ya same ta fiye da yadda yake tsammani, don kuwa ba ƙaramin gyara ta sha gun Umma, tamkar ba suruka ba. Haka ta zage ta gyara ta sosai. Ita kanta ta ji wuya don ta ji an ta haɗu da maza waɗanda suka jima ba aure. Sai da komai ya lafa sannan ya hau lallashinta, ya ɗauke ta ya shiga da ita toilet, da taimakonsa ta yi wanka. A tare suka yi komai, duk da sai wani noƙe-noƙe take, amma gogon haka nan ko a jikin shi. Maganin rage zafi ya bata ta sha, sannan suka kwanta, ya rufe ta sosai kamar wani zai ƙwace masa ita. Yana faɗa mata kalamai masu daɗi, a hakan duk suka yi barci. Suka yi bacci abinsu yana ta tunani. Rayuwar soyayya suke yi cike da tsafta gwanin ban sha'awa. Hankalinsu kwance. A yanzu Khalil ya gama tattara shaidun da yake so ya haɗa. A yanzu kwanakin zama kotu kawai yake jira. Hango Alhaji Lawal na yi sai faman safa da marwa yake a ofis ɗinsa, duk da irin AC da ke ciki ba su hana shi zubar da zufa ba. Manaja da ke zaune ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji, ni fa ban ga abin tada zaune tsaye ba. Don ya aure ta ai ba zai so tona asirin matarsa ba." Barista Jamal ya ce, "Kai sakarai ne, shi fa lauya ne, duk abin da zai yi to yana ankare zai yi sa, kuma duk abin da bai basa good result ɗin shi zai yi. Gaskiya ina ga wannan karon zai yi nasara." Manaja ya ce, "Sai mu yi maganinsa ana gobe shiga kotu mana." Barista Jamil miƙewa ya ce, "Ni dai na tafi, sai mun haɗu a kotu, amma ku sani idan na ga kwaɓarku za ta yi ruwa, wallahi ban san ku ba." Alhaji Lawal ya ce, "Yau saura kwana 3, don haka ina son ka kira min su Kada mu haɗu a gidan gona ta." Hakan ko ya kasance. Bayan sun haɗu, Alhaji Lawal ya ba su ₦100,000 tare da hoton Khalil, ya ce, "Ran da za mu shiga kotun ranar nake so ku kashe shi ba tare da ya je kotun ba. Ba tare da ya je kotun ba ku kashe min shi." A razane suka ɗago suka ce, duk suka wawwaro ido. Manaja ya ce, "Kisa fa ka ce Alhaji, are you out of my mind? Kisa? Ɗanka ɗaya tilo a duniya za ka kashe saboda rufewar asirinka? Gaskiya tunanin wannan bai yi ba wallahi." A ɗan fusace Alhaji Lawal ya ce, Ina can dai ɗan nawa ne ko? To ba abin da ya shafe ka. In kana bayana ka tsaya tare da ni, in ka ƙi to shikenan, amma ba shawararka nake nema ba. Mutumin banza kawai. Na ce kai ne ba ka da shawara a kore su daga gidansu ka.
Sa na kore su gidan, gashi nan haka nan, gashi to yanzu ya zamo ya aure ta, ta zama matarsa. Lalataccen banza da wofi, baka da wani amfani. Cikin hassala manaja ya ce, "Ni kake zagi haka?" Alhaji Lawal ya ce, "Eh, na zage ka. Duka za ka yi ko ramawa za ka yi? Shashasha kawai." Fu manaja ya fice daga wurin. Alhaji ya ce, "Sakarai kawai, kuma idan na ji fitar zancen nan wani wuri, wallahi sai na ɗauki mataki a kanka wallahi." Ko sauraron sa manaja bai tsaya yi ba ya fice, ransa sai tafasa yake masa. Ai kam ya ƙullawa a ranshi sai ya ga asirin Alhaji ya tarwatse tunda ya masa haka. Bawa 'yan daban kuɗi yayi ya ce, "Bana son ku kuskura, nan da kwana 3 nake so ya baƙunci lahira, kuma kada kuma kisan da zai sa asirinmu ya tonu, bana son kuskure, ina sake gaya muku." Kada ya ce, "Kada ka damu oga, ai wannan ba wani babban aiki ba ne, mun saba kashewa, don haka wannan karon ma ba wata matsala da za mu samu, kai dai ka ajiye mana cikon kuɗinmu kawai." Alhaji Lawal ya ce, "Kada ku damu, insha Allahu everything will be fine, in dai kuɗi ne ba ku da matsala wallahi." Sosai Khalil ke aiki tuƙuru don ganin ya sami na kanshi, ya kula da matarsa. Zaune suke a falon Muda suna ɗan taɓa fira, Amira duk ta maƙalƙale. Muda ya ce, "Kwana 3 suka rage zaman kotu, shin ka samu wata gamsasshiyar shaida kuwa?" Gyara zama yayi kafin ya ce, "Ai wannan karon ban fito sai da na shirya, har ta Umma tana bayana, kuma sannu a hankali in na janye ra'ayin gateman ɗin gidanmu, duk da na san bakinsu ɗaya da Daddy, tsoro zai hana shi faɗar gaskiya, amma zan fito masa ta bayan gidan ta yadda zan ban zan ban zai ban haɗin kai 100%. Kuma na ba wa Umma wasu piece na ɗaukar magana don su ɗauko min bayanan abin da Daddy ya aikata, kuma Alhamdulillah na yi nasara don na samu hujja sosai a kan shi." Muda ya ce, "To sai dai ka yi taka tsantsan, Daddy ma mahaifinka ne, amma yana da matuƙar hatsari wallahi, sam ba abu ba ne mai sauƙi kai shi ƙasa wallahi." "Na sani, amma kada ku damu, komai zai tafi da yardar Allah ake so insha Allah." "To Allah ya ba da sa'a." Muda ya ce, "Amin." Dukansu suka amsa tare da amin. Suka amsa suka gama tattaunawarsu ta fira. Suna tattaunawa suna ta fira abunsu. Kowa yana harka. Gobe ne ya kama zaman kotu, hankalin Alhaji duk tashe yake. Wayarsa ya ɗauka ya dannawa Kada kira, yana ɗagawa ya ce, "Kun aiwatar da aikin kuwa?" Kada ya ce, "Yanzu za mu fita boss, can za mu." "Ok, ku yi aikin a tsankare fa, kada ku ba da wata kafa ta tonon asirinmu." "An gama boss, kawai ka saurare mu za ka ji labarin mai daɗi." Daga haka ya katse kiran. Murmushi Alhaji ya fara har da yin babbar dariya, ya zauna tare da buga ɗan ƙaramin tol da ke gabansa. Shigowar Umma falo kenan ɗauke da tiren abinci, ta dire gabansa. Zama kusa da shi tayi, kallon mamaki take masa don rabon da ta gan shi cikin farin ciki tun kan ya yi wannan aika-aikar, ko musamman ko murmushinsa. Bata sake gani ba sai dai damuwa kullum, amma wai yau shine ke dariya haka har da buga tebur ɗin gabansa. "Alhaji, me ya faru irin wannan farin cikin haka har da babbar dariya wadda na jima ban ga kayi irin ta ba? Rabonka da walwala tun sanda ɗanmu ya gama karatu ya dawo Najeriya, tun sannan ban sake ganin fara'a haka ba sai yau. Meye sirrin ne? Meye sirrin?" Ta samu ne? Sai da ya saki murmushi sannan ya kalle ta, a ransa ya ce, "Yo ai dole na yi farin ciki, na kusa rabuwa da matsalata, in dai ɗana na sake baki wani ko na auri wata na bata, amma kiyi haƙuri, na ga kina ƙwallafa so ga wannan yaron, gashi ni kuma zan tura shi ƙiyama yau, ko ya zaki yi idan kika ji wannan labarin?" Sake tuntsirewa yayi da dariya kafin ya ce, "Ƙaramar hauka za ta yi." "Ƙaramar hauka kuma Alhaji? To wa zai yi haukar? Ai kai ne ma kake haukar." Kallon tuhuma take watsa mishi. Gyara zamansa yayi, sam bai Bai zata maganar a fili yayi ta ba a zuci ba ya ce, "Hmm, Hajiya kenan." Yana jinjina maganar a ranshi. Ta ƙarasa ɗan gyara zama tayi kafin ta ce, "Dama ina son na yi wata magana da kai. Na san ka sani ko baka gani ba to an kawo maka labari irin halin da ɗanka yake ciki, yana buƙatar taimakonka kuma yana son zama kusa da kai. Ka daina tunanin baya ɗanka ne, duk abin da Khalil ke yi yana yi da gyara maka gobenka. Don Allah Abban Khalil, ka yi haƙuri, duk ɗanka na cikin wani hali, ka bari ya dawo gida don Allah." Ta ƙarasa maganar cikin sigar lallashi. Ɗagowa yayi remote ɗinsa ya sauya tare da ajiye spoon ɗin hannun shi, ya ɗaure fuska ya ce, "Ni Alhaji Lawan Mai Dala bani da wani ɗa a wannan duniyar, na riga na yafe duniya da su waɗancan tsinannun mutanen. Khalil shi mai gaskiya ba ya zaɓi tona asiri ya rufe na wasu matsiyata maƙasƙanta wai talakawa. Ni ne in ba shi kulawa, farin ciki, dukiya, ilimi sila ya zama Barista Khalil har yayi suna a duniya har waɗannan matsiyatan su gan shi, wai duk ya manta a matsayina na wanene ni ya zaɓi tozarta ni da kunyata ni ga idon duniya. Wannan yaron shi kike kira ɗana, ta yaya zai zama ubansa haka? Nace me kika ta yaya? Shin kin taɓa jin inda ya taɓa maka ɗansa? Kin taɓa jin inda ɗa ya maka ubansa kotu? Kai tsaye don ganin ya tozarta shi? Ko a labari ko a fim kin taɓa jin irin wannan kuwa? Amma gashi a kaina, wai ni da mutuncina da ƙimata da kuɗina, amma ni za a maka kotu. Barista Khalil zai min haka. Zai ma haka?" Cikin sigar lallashi Umma ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Alhaji, na san bai kyauta ba, amma in ka duba yanayin hakan ne don gyara gobenka. Wallahi Khalil ɗanka na son ka Alhaji, wallahi yana son ka, don Allah ka bari ya dawo gida kuma ka maida masa komai da ka ƙwace." "Na maida masa, yana ƙoƙarin gyara mun gobe na." "Shi Allah ne? Na ce miki shi Allah ne? Ni da shi wai Allah ya halatta wa ya yi ma ɗa biyayya tsakanin ni da shi? Ke ce fa na san komai, kawai na share ki ne. Na san duk sintirin da kike gunsa kike zuwa, kuma da ke aka ɗaura masa aure watanni ke mai wato ke mai wayo kina wani aikata abubuwa a ɓoye, kin zata ban sani ba, to na sani, na ce na san komai.
Barista Khalil. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abba ya gama mata wannan bayanin, har za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ba na son jin komai daga gare ki, tashi ki ban guri." A tsawace ya yi maganar, jiki a sanyaye ta miƙe ta bar falon. Har ya kai bakin ƙofa da niyyar fita Saliha ta ce, "Ka tsaya don Allah." "Oh my dear, na gaya miki na kusa na yi latti fa, za mu haɗu da wani ne akan wannan maganar, kin ga gobe ne za mu kotu, kin ga sai na dawo." Sake shiga gaban shi tayi tana ɗan daddoka ƙafa kana ƙasa tana masa kukan shagwaɓa. Ni ka tsaya, gaskiya bana son ka fita, ina ji a jikina kamar wani abu zai same ka, tun jiya nake jin wani iri, don Allah kar ka fasa fitar nan. Murmushi yayi tare da janyo ta jikinsa, ya rungume ta sosai har sai da ta sake ‘yar ƙaramar ƙara. Tura baki tayi ta ce, "Da zafi fa." Kai bakinsa kan nata yayi, ba ta hanawa ba ita ma ta kama harshensa. Aƙalla sun kai minti 10 a haka kafin ya cire bakinsa. Ido ya zura mata, kunya ta ji ta rufe nata idon, murmushi ya saki mai sauti kafin ya ja karan hancinta ya ce, "Kada ki damu, ba abin da zai sami bawa face da izinin Ubangiji, ba abin da zai same ni sai alkhairi insha Allah, saboda ban zalunci kowa ba, hasali ma ina kan aikata gaskiya ne, so don't mind, everything will be normal insha Allah." Sumbatar ta ya kai mata a goshi Idan ya rufe idonta ta rufe, ta sake hannun shi ya fice. Shi kanshi ya dai ɓoye mata ne don bai son ɗaga mata hankali, musamman da take da ɗan ƙaramin cikin nan. Amma shi kanshi yana yawan mugayen mafarkai marasa ma'ana tsakanin kwanakin nan 3, abin yayi tsauri. A tsorace ta koma ɗaki tana mai yi wa mijinta addu'a Allah ya kare shi mata shi a duk inda yake. Ya kare mata shi kuma Allah Ubangiji ya dawo mata da shi lafiya. Addu'ar da take ta yi masa kenan a koda yaushe. Fitowarta daga bedroom ɗinta kenan ta ji motsi, ta ji gefenta ya tsaya daga kanta. Abinda ta gani ne ya kusa hargitsa ƙwaƙwalwarta. Tun fitowarsa daga gida suke bin shi a ƙafa. Ya kai tafiya, su kuwa kan mota suke. Har zai kai bakin titi sai kawai ya fasa, ya bi wata ƙaramar hanya shortcut. Hanyar ba mutane ne, tsit take. Hakan ya basu damar fitowa dukansu, sai da suka tabbatar mai ganin su sannan suka fito. Da sauri suka nufo shi a hankali ba tare da ya juyo ba. Kawai sai ya ji an riƙe shi, yana shirin juyowa suka shafa masa wani abu, take ya suma. Ɗaukarsa suka yi suka sa a mota suka wuce. Sai da suka yi tafiya mai nisa da shi sannan suka tsaya suka fito sun yi nisa da cikin mutane kamar za su fita gari. Ya farka a lokacin maganin ya sake sa, amma ya sauke masa ƙasa sosai. Da yarda ko yatsansa ya kasa ɗagawa, sai yanzu ya fahimci abinda suka shaƙa masa na kashe jiki ne kawai. Fidda wuƙa Kada yayi da niyyar soka masa, ɗayan yace, "A'a oga, bai kamata mu kashe shi lokaci ɗaya ba, muna ɗan casa shi ko ya kuka ce?" Kada ya ce, "Kana da gaskiya, rufe bakin nasa tukunna." Suna ƙoƙarin rufe bakin nasa yace, "Ku faɗa min gaskiya, me kuke so da ni ne? Me na muku don Allah? Wa ya turo ku ɗaukar rayuwata?" Dariya Kada yayi kafin yace, "Mutum mafi mahimmanci a gare ka shine ya turo mu." Khalil yace, Wai shi ka gaya mun? To shin wai ni ka gaya mun? Dan Allah kada ku kashe ni, ina da mata kuma tana da ciki. Kada jin hakan ya jefa rayuwarta a hatsari. Don Allah kuyi haƙuri, sannan ku gaya mun ko nawa ne ya baku, zan iya ninka muku. Marinsa Kada yayi wanda sai da hawayensa da hayaniyarsa suka kwanta kan kumatunsa yace, "Ka mun shiru Barista Khalil, baka da abun ba mu, mun san yadda tsiya ta gama wanke ka, so mu aikin kuɗi kawai muke, kuma ba abinda zai sa mu fasa kashe ka dan mun riga mun anshi kuɗin akan haka." Khalil yace, "Ni ban hana ku kar ku kashe ni ba, amma ina roƙon ku da ku gaya mun wa ya turo ku don Allah." Tiga yace, "Oga, to meye amfanin ɓoye masa tunda dai zai mutu? Ba fashi, mu gaya masa kawai." Kada yace, "Kana da gaskiya fa, wataƙila ma idan ya san waye ya sa a kashe shi zai sa ya haɗiye zuciya ya mutu nan take." Dariya suka yi dukansu kafin ya ce, "Mahaifinka, mahaifinka, mahaifinka Alhaji Lawal Mai Dala shine ya bamu kwangila akan mu kashe ka." A razane ya ɗago cikin rawar baki da razana yace, "Mahaifina fa kace? Mahaifin nawa ne? Kai, ƙarya kuke, ban yarda mahaifina ya shirya kashe ni ba, wannan maganar banza ce." Tiga yace, "A haka kace ko? To bari ka ga shaida." Wayarsa ya ɗaga ya kira Alhaji, ai kuwa ya ɗaga, shi ko ya saka a handsfree, sai ga muryar Alhaji ta bayyana yana faɗin, "Kun aiwatar ne?" "Yanzu zamu aiwatar dai, muna kan hanya ne." "To kuyi sauri, bana son sakarci ko matsala, kuyi aiki da kyau, ina sauraren ku yanzu." Yana kai nan ya katse kiran. Mamaki da al'ajabi ya hana ko da ƙwaƙƙwaran motsi suka yi. Wasu hawaye masu zafi suka shigo tsiraro masa, wai ace yau mahaifinsa ke bada damar a kashe shi, wai har da biyan kuɗi akan son duniya. Bai gama dawowa duniyar tunaninsa ba yaji ɗayan ya soka masa wata ƙatuwar wuƙa a ciki, tun a bayansa sai da ta fito ta gaban cikinsa.
Ba damar ihu tunda sun saka wa bakinsa wannan sun rufe shi. Rufe shi da wani duka suka yi kuma ɗayan ya ɗauki ƙaton icce ya kwaɗa masa a ƙafa. Take ƙafar ta ba da wani ƙara alamar ƙashin ya karye. Tuni jininsa da ganinsa suka ɗauke, bakinsa, hancinsa kuwa jini ke zuba sosai. Wurgar da shi cikin hayaƙi suka yi suka tafi suka bar shi. Tun wayewar garin yau gaban Umma ke ta faɗuwa, zuciyarta sai bugawa take da ƙarfi. Daidai sanda suka soka masa wuƙar kuwa ta ɗauki kofin ruwa har zata kai bakinta don ta sha, gabanta ya sake muguwar da ƙarfi yayi mugun faɗuwa. Sakamakon hakan yasa kofin hannunta ya suɓuce mata ya faɗi ƙasa, take ya tarwatse. Fitowar Daddy daga ɗakin kenan ya ganta a wannan yanayi yace, "Me ke damun ki? Kina lafiya kuwa Zuwaira?" Ganin tana neman faɗuwa ƙasa yasa yayi saurin riƙe ta. Zaunar da ita yayi yana sake maimaita mata tambayar. Da ƙyar Umma tace, "Wani abu mara kyau ya sami wani nawa amma na kasa gano waye wannan. Bani wayata Alhaji, bani wayata na kira ɗana Khalil na ji ba abinda ya same su kuwa shi da matarsa." Miƙa mata wayar yayi, take ta hau kiran Khalil amma tana ringing sai dai ba a ɗaga ba. Hakan ba ƙaramin ƙara tayar mata hankali yayi ba. Maida akalar kiran tayi gun Saliha, sai dai kash wayar a kashe take. Ita ma bata ɗauka ba. Rashin samun number ɗinsu ba ƙaramin tada hankali yayi ba. Daddy sai ƙoƙarin kwantar mata da hankali yake amma hakan ya faskara. Miƙewa Umma tayi duk a ruɗe take, bedroom ɗinta ta nufa ta saka hijabin ɗinta ta fito. Cikin ɗan tsare gira Daddy ya ce, "Ina kuma zaki a wannan condition ɗin da kike ciki?" "Ba zan iya zama ba Alhaji, wallahi ba zan iya ba. Idan kai ka gama yafe shi, ni har gobe ina son abuna, shi kaɗai na mallaka, shine ɗana, bai taɓa ɓata min ba, kai ma bai taɓa saɓa maka ba. Kawai yana ƙoƙarin tunatar da kai abun da kake neman mantawa ne. Ɗana kamar Barista Khalil abun alfahari ne a kowane gida. Allah ya baka amma kana wofantarwa. Wallahi Alhaji ka ji tsoron Allah, akwai haƙƙin yaron nan a kan ka wallahi, kamar yadda akwai haƙƙin mu a kan shi. Ni zan je na nemi ɗana." Bata tsaya jiran amsar shi ba ta fito, tana fitowa ta tarar da Saminu, sabon direban Alhaji. Da sauri ya taso ya ce, "Hajiya, fita zamuyi ne?" "Eh, mu je Saminu." Daidai lokacin da aka ƙaraso Daidai lokacin da aka soka wa Khalil wuƙa yayi daidai da sanda Saliha ta farka a razane cikin barcinta. Ta miƙe zaune da ƙarfi ta furta, "Barista Khalil." A sannan ne Umma da Hafsat da mijinta Barista Muda suke rigen shigowa ɗakin. Dan a harabar gidan ta haɗu da Barista Muda zai fita, matarsa ta rako shi. Suna gaisawa ne suka ji ihunta tana kiran sunan Barista Khalil. Hakan yasa suka ɗunguma dukkansu suka yi ciki. A razane suka same ta kan two-seater tana ƙoƙarin neman layin mijinta har ta ɗora wayar a kunne tana ringing sai dai ba a ɗagawa. Kusa da ita Hafsat ta zauna ta dafa kafaɗarta ta ce, "Lafiya, mafarki kika yi ne? Me ke faruwa ne da Khalil ɗin?" Ba tare da ta ɗago ba kuma bata cire wayar a kunnenta ba, sai dai tana ringing ba a ɗaga ba. Kuka ya suɓuce mata tace, "Na shiga uku, bai ɗaga ba wallahi, wallahi wani abu ya sami mijina, wayyo na shiga uku na ni Halisa. Dan Allah ku taimaka min ku dawo min da mijina, wallahi wani abu ya same shi." Cikin ƙarfin hali Umma tace, "Ki natsu ƴata, wa ya gaya miki wani abu ya same shi?" Sai yanzu ta ɗago, ganin Umma yasa ta miƙe ta rungume ta tana kuka tace, "Umma, wallahi jikina ya ban wani abu ya samu Yaya Khalil, ga wayar shi baya ɗaga kira. Dama tun jiya nake mafarki marasa kyau, nayi ƙoƙarin ganin ya fahimce ni ya fasa fitar amma ya ƙi. Ya tafi, gashi yanzu cikin mafarkin nawa na sake mummunan wani mafarki abu ya same shi."